1, 2, 3, 4, 1. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa wannan guri mai albarka, wannan masallaci mai albarka, don ci gaba da karatu a cikin littafin Ashifa bayan dogon hutu na wajen kusan sati 4. Ba manta ba, karatun mu na ƙarshe mun yi shi a fasali na 8 da ya magana akan yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka, wato ainihin ya sanarwa da halittu matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar salati da kuma ɗaukake azaba dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma za mu tashi a fasali na 9, wanda shi ne fasali na biyun ƙarshe a wannan babi na farko na littafin. Wannan darasi shi ne darasi na 16 zuwa 28 ga watan Jumada al-Akhira, shekara ta 1444 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine kuma ya daidai da 21 ga watan 1 shekara ta 2023 miladiya. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka a cikin abin da za mu faɗa, muna roƙon shi ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji, muna roƙon shi ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Mala ya ce al-fasl tasi fi ma tadammanathu suratul fath min karamatihi sallallahu alaihi wasallam. Fasali na 9 kenan dangane da abin da suratul fath ta kunsa na daga karamomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suratul fath, kamar yadda muka sani, ita ce sura wato ainihin shahararriya wanda a cikinta Allah subhanahu wataala ya maganganu da yawa dangane da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama da karamarsa da falalarsa. Babban abin da zai magana akai, magana akan abin da ya shafi fathu Makka da magana akan abin da ya shafi sulhul Hudaybiyya da mafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma Allah ya tabbatar masa da mafarkin nasa sallallahu alaihi wasallam. Al-Qadi Iyad tunda yana magana akan matsayi da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin ɗaukaka da Allah ya mishi, to sai yake ganin dole sai ya kawo wannan sura, musamman aya ta farko zuwa aya ta 10, domin ya ƙara fito da wani matsayi da wata karama ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka sani, suratul Fath dai an saukar da ita ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga wato ainihin sulhul Hudaybiya, shekara ta 6 kenan bayan hijira. Mun san dai sulhul Hudaybiya lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi niyyar tafiya umra da shi da sahabbansa, shekara ta 6 bayan hijira, suka je suka yi zango kafin su shiga Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai aiki Umar bin Khattab. Umar bin Khattab yake cewa, ka san yadda Qurayshawa suke jin haushi na da yadda kuma nake wato ainihin na tsananta musu, suna so su samu dama su abin nan dina, ba ni da kuma wani dangi da ya rage a Makka da zai iya kare ni daga su. To sai aka gane Sayyidina Usman shine kamata a aika, tunda akwai ɗan uwansa da jininsa a wajen, ba za su iya masa ta'addanci ba. Aka aika Sayyidina Usman akan cewa ya sanar da su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba yaƙi ya zo ba, ya zo ya umra ne, ya zo ziyarci ɗakin Ka'aba da sauransu. To daga baya dai labari ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa har su kafirin suke cewa Sayyidina Usman idan yana so, bayan ya isar da wato ainihin wani ya bashi amana daga cikin mutanen Makka ya isar da sakonsa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce mishi idan yana so ya zo ya dawafi sun bashi dama, sai ya ce a'a, ba zai ya dawafi ba in ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Sayyidina Usman ya ɗan jinkirin komawa, sai labari ya yaɗu cewa ai an kashe shi. Wannan abun ya girgiza manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira ga ayi mubaya'a zuwa gare shi na wato ainihin a fuskanci waɗannan kafin inda har sun kashe dan aike da ba a kashewa, kuma dan aike irin Sayyidina Usman, to lallai dole a yake su akan wannan. Sahabbai lokacin su 1400 dukkanin su suka yi masa mubaya'a akan wato ainihin za su shiga da shi duk inda yake so. Sun bayar da rayuwarsu wajen abin da shine abin da ake cewa bai'atul Ridwan. To daga baya dai ya bayyana cewa wato ainihin Sayyidina Usman ba a kashe shi ba. To sai ake sulhu Daga cikin sulhun shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi umran ba sai dai shekara mai zuwa da sauransu dai. Sayyidina Umar duk da baya so da su daga cikin sahabbai, Sayyidina Umar yake cewa ba mu ne akan gaskiya ba, kaza kaza, saboda haka me yasa za mu yi sulhu da makiya Allah da sauransu? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa ai Allah ne umarce shi da haka, shi kuma ba zai saba umarnin Allah ba. To yana dawowa ya juya din bai umran ba, ya koma da shi da sahabbansa. A hanya aka saukar mishi da suratul fath, wato an inna fatana laka fatan mubina, sura mai ayoyi 29 ba na manta ba, aka saukar mishi har ya karanta musu a hanya ko kuma lokacin da ya isa Madina sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Alqadi Iyad ya kulla babi. Alqadi Iyad yake cewa qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, inna fatahna laka fathan mubina. Lalle ya Rasulullah, hakika mun yi maka wani buɗi, buɗi wanda yake bayyananne. Ila qaulihi ta'ala, zuwa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, yadullahi fawqa aydihim. Lalle hannun Allah yana saman hannayensu waɗanda suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi baya, ma'ana aya ta 10 kenan. Ma'ana waɗannan ayoyin su ne zai ɗauka ya tattauna yayi bayanin abin da suka kunsa na karamomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmamawa da Allah ya yi. Alqadi Iyad yake cewa tadammanat hadhihi al-aya ayat afwan, waɗannan ayoyin da za mu karanto na farkon suratul Fath sun ƙunshi min fadlihi, daga falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasana'i alaihi, da kuma yaba masa, wa karimi manzilatihi, da kuma girman matsayinsa inda Allah, a wajen Allah ta'ala madaukakin sarki, wa ni'matihi ladai, da kuma ni'ima da Allah ya masa, ni'ima da yake da shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sunan sura ta ƙunshi waɗannan abubuwan. Ma ya qusuru alwasfu an al-intihai ilai, abin da siffantawa za ta taƙaita daga kaiwa matuƙa zuwa gare shi. Ma'ana duk siffantawan da za ka yi ba za ka iya zuwa ƙarshen abin da ayoyin suka kusa ba na falala da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sai wanda Allah ya bashi quwwatul idrak da bincike da kuma muwafaqa na ilimi zai gane menene waɗannan ayoyin suka kusa na matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqadi Iyad yake cewa tada jalla jalaluhu, Allah mabuwayi madaukakin sarki sai ya fara bi ilamihi, da sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ilam shine sanar da mutum, kamar aya na wasu mai da sanar da shi bima qadahu lahu, da abin da ya hukunta masa, ya hukunta a gare shi, min alqada'il bayyini, na daga hukunci wanda yake bayyananne, bi zuhurihi, ta hanyar samun nasararsa, wa ghalabatihi, da samun galabarsa, ala aduhi, a bisa wata ainihin makiyansa, wa uli kalimati, da kuma ɗaukakar kalmarsa, wa shari'atihi, da shari'arsa, wa annahu, kuma ya sake masa bayani da cewa shi maghfurun lahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa gafara, abin yi wa yafiya ne, ghairu mu'akhadhin, ba za a kama shi ba, bima kana, da abin da ya kasance a baya, wa ma yakunu, da abin da zai kasance nan gaba, sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce ba wanda ya taba samun wannan, a ce maka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi zunubi ba, to in ma zai yi ballantana ba zai yi ba, an ce mishi abin da ya yi a baya an yabe mishi, abin da zai yi nan gaba ma an yabe mishi. Shine faɗin Allah subhanahu wataala liyaghfira laka Allah, ya ce inna fatana laka fatan mubina, sai ya ce liyaghfira laka Allah, domin Allah subhanahu wataala ya gafarta maka ma taqaddama min dhanbik, abin da ya gabata na zunubanka. Malamai suka ce abin da ake nufi da shi shine tarku aula, wani abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wanda za a ce da barin shi shi yafi, amma manzo Allah baya zunubi domin yana da isma. Wa ma ta'akhkhar, da abin da zai zo nan gaba. Wa yutimma ni'matahu alayka, kuma ya cika ni'imarsa a gare ka, domin manzon Allah sallallahu alaihi an cika masa ni'imarsa. Wa yahdiyaka, ko kuma ya shiryar da kai siratan mustaqima, tafarki wanda yake madaidaici. Wa yansuraka Allah, kuma ya taimake ka nasran aziza, taimako wanda yake mabuwayi wanda ba za a gajiyar da shi. Mun gane wannan babban alƙawari da Allah subhanahu wataala yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da aka saukar masa wannan sura, da aka faɗi wannan ni'imomi da falala daga cikin manzon Allah, sai ƙara dagewa wajen qiyamul layl, ya ƙara dagewa wajen bautan Allah subhanahu wataala, har ya kasance saboda qiyamul layli har kafafunsa sukan kumbura wani lokaci da daddare. Nana Aisha take tausaya masa, take cewa kai da aka saukar maka ayoyi ma ana cewa an gafarta maka zunubanka da suka gabata da masu zuwa inda akwai su, balantana babu su, kuma kake ta ba kanka wahala haka. Sai ce ai ina so na zama bawa wanda yake mai godewa Allah ne subhanahu wataala. Ma'ana wannan ni'imomin da Allah ya saukar mu a cikin wannan sura din, wato ainihin ina so in gode masa da shi sa nake yin ibada. Ma'ana godiya a aikace ke. Ma'ana idan mutum Allah ya maka ni'ima, to ka gode masa a aikace, abu ne mai kyau. Bayan gode masa a baki, ko mutum ya gode masa a aikace, bayan gode masa a baki, Wannan zai sa ni'ima ta tabbata, kuma Allah subhanahu wataala sai ya ƙara maka ni'ima ta lafiya ce ko ta dukiya ko ta 'ya'ya ko ta wani abu da ka daɗe kana nema, sai Allah ya baka, to sai ka gode masa. Kwanaki wani bawan Allah kwanaki ya yafi wasu mutane bashi, ko da aka tambaye shi sai ya ce wallahi akwai abin da Allah ya mishi ya ji daɗi, to sai ya zaɓi wasu mutane da yake bin su bashi kuma ya yafe musu. Daga ciki akwai wanda yake bi bashi kuɗin sun fi 400,000, ya ce ya yafe mishi saboda akwai abin da Allah ya mishi, saboda ya gode wa Allah. To wannan shine gode wa Allah kenan a aikace. Kuma wanda aka yafe masa wannan bashin, in dai mai imani ne, da wannan bashin kila baya barin shi ya bacci yanda yake so, to yanzu aka cire mishi zai ji kamar an ɗauke mishi katin dutse daga kansa. Saboda haka wannan farin cikin da zai shiga shi kadai ya ishe ka lada da matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ballantana kuma kayi da muka gode wa Allah wani abu da ya baka kai kuma da ka daɗe kana nema. To shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a nan, abin da aka saukar masa a cikin surar nan na ni'ima da falala da kuma alƙawari cewa za a buɗe mishi Makka, shine garin da ya fi so kuma aka fitar da shi daga garin. Za a buɗe Makka din ta zama garin musulunci, kowa ya je ibada yanda ya kamata, a karya gumaka, a fitar da su, zai shiga garin lokacin da yake so. Aka tabbatar masa, aka yi masa alkawari, aka faɗa a cikin wannan surar, to sai ya dage da ibada yana tabbatawa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa na Aisha ta tambaye shi take ce mata, yanzu ba na so na kasance bawa mai yawan godiya ba, afala akunu abdan shakura, yanzu ba na kasance bawa mai yawan godiya ba. Shakur fa'ul ne kamar siga ta mubalaga, kamar da Allah ya sifanta Annabi Nuhu shi ma da cewa me innahu kana abdan shakura, bawa ne wanda yake mai yawan godewa Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine abin da Alqadi Iyad ya kawo. Qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce arada da ya ce gafarta mishi abin da ya gabata da abin da zai zo, abin da yake nufi ai gufrana ma waqa, gafaran abin da ya auku, wa ma lam yaqa, da abin da bai auku din ba. Ai annaka maghfurun lak, ai an gafarta maka, an gafarta maka dukkan su, abin da zai auku da abin da ya auku da abin da zai auku nan. Qala Makki, al-Imam al-Makki yake cewa ja'ala Allahu al-minna, Allah ya sanya ni'ima da falala, wato an da baiwa shine minna, sababan lil maghfira, ya zama shine sababi na gafara. Domin inna fatana laka fata mubina, wata ni'ima ce da baiwa da Allah ya masa, sannan sai wannan ni'ima ta zama dalilin gafara, shi yasa ce li yaghfira laka Allah, domin ya gafarta maka. Wa kullun min indi, duka wannan kuma daga Allah ne subhanahu wataala, ma'ana da falalar wato ainihin ni'ima din da kuma gafaran dukkanin su daga Allah subhanahu wataala. Na manta faɗi shafi ko 49, shafi na 49. Sai dukkanin su daga Allah ne, min indihi la ilaha ghairu, wanda babu abun bauta daga gaskiya tantance sai shi. Minnatan ba'da minna, ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baiwa da falala bayan baiwa, wa fadlan da falala ba da fadlin bayan falala. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam da ya gode sai Allah ya kara mishi, ya sake kara mishi. Thumma qala, sannan sai ya ce wa yutimmu aw wa yutimma ni'matahu alayk, kuma ya cika maka, ya cika ni'imarsa a gare ka, ya cika ni'imarsa a gare ka. Allah ya masa alƙawari kuma wato ainihin ya cika masa. Ko kamar yadda aka faɗa a farkon suratu Yusuf ko nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas wa in kunta min qabli qala menene wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaqub kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahima wa Ishaq inna rabbaka alimun Hakim. To amma nan ma aka ce wa yutimmu ni'matahu, ya cika maka ni'ima. Qila, wasu malamai suka ce abin da ake cika ni'ima ai bi khudu'i man takabbara alayka, ta hanyar waɗanda suka yi maka girman kai, suka yi maka jafa'i, suka zama dalilin ka bar Makka, suke ta maka wulakanci, suke ta girman kai, su kaskantar da kai, su dawo suna masu kaskantar da kai a gare ka, suna wato ainihin yi maka biyayya. Wannan ya isa ni'ima. Mutumin da da wataƙila yana iya ɗaga maka kara, yana maka girman kai, yana jiji da kai, wata ran kuma sai ya dawo yana kaskantar da kai a gare ka, yana nema a wajen ka, to wannan babban ni'ima kenan. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi kenan. Wakila, wasu suka ce bi fathi Makka, ta hanyar fathu Makka, wa Ta'if, da garin Ta'if, ko domin yan Makka sun zama dalili suka kori manzon Allah daga Makka ya jira kuma Madina. Mutanen Ta'if da ya je ya kira su suka ringa jifan shi har suka ji masa ciwo sallallahu alaihi wasallam. Har ma aka turo mala'ika aka ce ya yi wa mala'ikan izini zai ɗauko wani gwalalan dutse ya watso kansu ko dutsen ya markaɗe su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce a bar su, wataƙila Allah ya shirye su a samu masu wato ainihin imani a cikin su. Kuma abin da ya faru kenan. Ka ji haƙuri irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an jefe shi an ji masa ciwo amma ya ce a rabu da su. Wannan ai zuciya irin tasa daban ce. In wani ne zai ce ai a karar da su kawai ga baki ɗansu saboda ya rama abin da aka mishi na damuwa.
To wannan wato ainihin dan adam kenan daban wanda ba irin mai zuciya irin ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wakila wasu suka ce a yarfa'u dhikraka fid dunya, wannan cika ni'iman shine Allah zai ɗaukaka ambatanka a duniya wanda Allah kuma yayi, wa yansuraka zai taimake ka akan abokanan gabanka, wa yaghfiru laka kuma ya gafarta maka. Wannan wasu malai suka ce abin da ake nufi da cika ni'ima a gare shi kenan sallallahu alaihi wasallam. Fa a'lamuhu sai sanar da shi bi tamami ni'matihi alai da cikar ni'imarsa a gare shi, ta hanyar bi khudu'i mutakabbiri adu, ta hanyar kaskantar da kan masu girman kai daga cikin makiyansa sallallahu alaihi wasallam a gare shi, wa fathi ahammil biladi alai da kuma buɗe mafi mahimmancin garuruwa a gare shi, wa habbi halahu kuma wanda ya fi so ita ce Makka, aka buɗe mishi Makka, wanda ya ishe shi ni'ima da falala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk abin da aka faɗa a bayan nan dukkanin su Allah ya bashi. Ma'ana Allah ya bashi na wanda suke masa adawa suka kunta a gare shi, ya bashi buɗe Makka da Ta'if, ya ɗaukake masa ambatansa a duniya ba inda ba a san shi, babu wani mutum wanda aka fi sani kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulmai sun san shi, kafirai ma sun san shi, makiyan shi sun san shi, wanda ba sa so su ji shi ma sun san shi, babu kuma yanda za su dole kuma su san shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan an taimake shi abokanan gaban nashi, sannan an gafarta mishi, sannan an sanar da shi, an buɗe mishi Makkan kamar yadda yake garin da ya fi so. Domin ai ya manzara saboda yadda yake son Makka ma, a tun wato ainihin farko farkon har ya tun yana Makkan yake so a mayar mishi da Makka ta koma ita ce mai alƙiblarsa da zai ringa sallah. Yana ta addu'a, yana daga kai yana addu'a, amma Allah bai yarda da hakan ba sai da aka hijira a koma Madina. Shi da Allah ya ce masa qad nara taqalluba wajhika fis sama, ko mun ga inda kake juyar da kanka zuwa ga sama kana addu'a, kana so a canza maka alƙibla. Falan walliyannaka qiblatan tardaha, wallahi za mu juyar da kai qiblar da zaka yarda da ita daga yau. Fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka juyar da fuskarka zuwa saitin masallaci mai al'umma shine Ka'aba. Shekara ta biyu bayan hijira kenan. Daga nan aka daina kallon Baitul Maqdis ai sallah, aka dawo ana kallon Ka'aba ana yin sallah. Mana Allah ya cika mishi wannan. Sannan aka zo aka buɗe Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance lokacin da malaman sira suka ce lokacin da aka fitar da shi daga Makka yayi hijira, da ya bar garin Makka sai da ya juya ya ce ya Allah ka sani wannan gari shine garin da na fi so, amma gashi an fitar da ni sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya dawo da shi ya buɗe garin, garin ya zama gari na imani, gari na musulunci. To duka abin da ake nufi da cika ni'ima shine wannan. Wa raf'i zikri da kuma daga ambatansa, wa hidayatihi da kuma shirye da shi as-sirat al-mustaqim, tafarki wanda yake madaidaici, al-muballigh al-janna wanda zai kai zuwa ga aljanna, ma'ana tafarki madaidaici wanda straight har cikin aljanna, wa sa'ada da rabo, wa nasrihi da kuma taimakonsa an-nasr al-aziz, taimako wanda yake mabuwayi, wa minnatihi da yi masa baiwa da falala da nima ala ummati a bisa al'ummarsa al-mu'minin mu'minai bis sakina ta hanyar samun nutsuwa, wa dumanina da nutsuwa dai, allati ja'alha wanda Allah ya sanya ta fi qulubihim a cikin zukatansu, wa bisharatihim da kuma albishir da Allah ya musu bima lahum inda rabbihim da abin da suke da shi a wajen ubangijinsu ba'du bayan duniyar na ma'ana a lahira, wa fawzihim da kuma samun rabon su al'azim mai girma. Wannan shine faɗin Allah subhanahu wataala, huwa allazi anzala sakinata. Domin da Allah ya faɗi inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Wasu daga cikin sahabbai suka ce to ya Rasulullah wannan ni'ima ce zuwa gare ka da falalarka, mu kuma ina namu? Sai Allah ya saukar da huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin, shine wanda ya saukar da nutsuwa a cikin zakatan mu'minai da suka samu nutsuwa menene? Liyazdadu imanan ma'a imani, saboda su ƙara imani tare da imaninsu. Shi yasa Imam al-Bukhari ya kafa hujja da wannan aya a cikin littafinsa Kitabul Iman cewa imani yana karuwa yana raguwa, in akwai aiki yana karuwa, idan kuma aka samu ƙarancin aiki sabo ya ringa shiga sai imani ya ringa raguwa. Wannan kuma shine aqida na Ahlus Sunna wal Jama'a cewa imani yazid wa yanqus, yana karuwa yana raguwa. Mutum yana da'a da yawa imani yana karuwa, in kuma da'a ta ragu to shedan zai shigo a ita sabo sai imani kuma ya ringa raguwa, ya karu da da'a ya ragu kuma da sabon Allah subhanahu wa ta'ala. To sakina din liyazdadu imanin ma imanihim, domin su ƙara imani akan imaninsu. Sai Allah ya ce walillahi junudus samawati wal ard. A wannan gabatun lallai runduna ta sammai da ta kasai ta Allah ce. Ma'ana waɗannan mutanen da suka hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa su yi umra ko kuma suke adawa da shi, idan Allah yana so mala'ika ɗaya zai sauka musu ya gama da su. To amma Allah bai yi hakan ba saboda ya shar'anta jihadi, jihadin ya zama wani abu wanda za a samu kusanci zuwa gare shi, a samu rabo, a samu shahada.
Wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa Allah ya ce wa kana Allahu aliman hakima, Allah mabwayi ya Allah ya kasance mai ilimi ne, hakiman, sannan kuma mai hikima ne subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan shine wal afu anhum, da kuma yin afwa a gare su, was satri li dhunubin, da kuma sitirte zunuban su, wa halaki aduwihi, da kuma halakar da wato ainihin abokan gabansa fi dunya wal akhirah, duniya da lahira, wa la'anim, da la'antan su, wa bu'dim, da nesantar da su, min rahmati, daga ramansa, wa su'i munqalibim, da kuma mummunan makoman su in suka mutu. Shi yasa Allah yake cewa wa yu'adhibal munafiqina, ko bayan ya faɗi maganar mu'mini kuma ya azabtar da munafiqai, wal munafiqati, da munafiqai mata. Ko kaga sai aka fara gabatar da munafiqai akan kafirai saboda hatsarin su yafi na kafirai, domin shi kafiri an san dama kafiri ne, ba a lissafa shi, amma shi munafiki sai ya zo masallaci a yi sallah da shi, a fili yana bayyana addini amma a zuciya yana ɓoye kafirci. Shi yasa suke ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahala, suna ciki ba da ma yaƙe su, in yaƙe su sai a ce yana yaƙan wanda suke yin sallah, to sun ba shi wahala. To sai Allah ya gabatar da su, yu'adhibal munafiqina wal munafiqat, tukunna sai ce wal mushrikina wal mushrikati dhannina billahi dhanna saw, ko wanda suke wa Allah mummunan zato, shine zaton da suke yi suka ringa yada cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tafi yaƙin nan yanzu zai shi ma zai mutu, sabon su duk za su kare, manzon Allah zai kai su halaka ne, mummunan zato. Sai Allah ce alaihim da'iratu saw, wannan abin da suke yi wa zato suke wa mu'mine wannan fatan to ya tabbata a kansu, su ne za a zo a yi nasara a kansu. Ta Allah ya ta wa ghadiba Allahu alaihim, Allah ya fushi a kansu, ko wala annahum, ya la'ance su, wa a'adda lahum jahannam, ya tanada musu jahannama wajen wata ani makoman su. Ka duba, sai Allah ce wa sa'at masira, wa tir da makoma in ta zama jahannama, ma'ana makoma ta yi muni inda ta zama ita ce jahannama. Saboda haka munafikai sun shiga uku. Hausawa suna cewa wutar munafiki ta fita kafiri, haka ne, domin Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, lalle munafikai suna cikin wato ainihin dabaka ta mafi ƙasa a wuta, wanda ya fi ƙasa ƙasa a nan suke, wutar su ta fita kafiri, domin sun ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahala, sannan sun yi rusa, sun yi ta abubuwa wanda suka ringa taɓa matsayin manzon Allah sallallahu da matsayin shi addinin ma kansa. To Allah sai ya saka musu da wannan, shi yasa ma Allah ya saukar da sura guda, suratul munafiqun, domin bayani akan su. Suratul tauba kusan rabin ta gaba ɗaya labari ne akan munafikai, bayan magana akan yaki, sai dai irin yadda suka yi, har ma Allah subhanahu wataala daga baya zo ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa ga yanda zai kar ya sake zuwa inda suke yi musu sallah, kada ya sake nema musu gafara. Aka ce ke in yi nema musu gafara ko da su 70 ne, Allah ba zai gafarta musu. Kaga tun suna duniya Allah ya haramta musu, gashi sun rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saboda halayensu Allah ya haramta musu jin daɗin rayuwa da shi. An ce in suka bi shi yaƙi ma ba a son yaƙi, ko sun bi shi ma a banza, su zauna tun da suna ƙin bin shi yaƙi, kuma su zauna su ta yaɗa jita-jita a kansa in yi tafi yaƙi, to su zauna an haramta musu bin shi yaƙi ma in ma sun bi shi ma a banza. La ilaha illallah. Wannan wani irin laifi ne mutum zai har laifi ya kai ga ko da manzon Allah ya nema maka gafara ba za a yi ma gafara. Wannan ya shi sa duk abin da ake ce ɗabi'a ce ta munafiki, mutum ya nisanci wannan abu. Ya nisanci, domin kafiri in ya zo tuba Allah yana karɓar tuban shi. Nawa ne suka musulunta? Yahudawa sun musulunta, kamar su Abdullahi bin Salam sun musulunta kuma an karɓi musuluncinsu. Amma su munafikai an ce in aka ne manzon Allah duk da matsayinsa, ko da zai na musu gafara su 70, Allah ba zai gafarta musu. Zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah ya kare. Saboda haka ma'ana Allah a cikin surar sai ya bayanin makomar munafikai domin a ƙara kwantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuciyarsa da ransa cewa munafikan ga makomansu shine wasu'i mun qalbi. Thumma qala, sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. A cikin surar, ya rasulullah, mun aiko ka, hakika mun aiko ka mai shaida, wa mubashiran, sannan mai albishir, wa nadhiran, mai gargaɗi. Ma'ana mai shaida ga mu'minai akan imaninsu, za ka yi shaida akan su a duniya kuma za ka yi shaida akan su a lahira cewa sun karɓi imani kuma sun bi ka, shaida ka za ta kai su rahama su samu aljanna. Sannan kai za ka yi shaida, al'umma ka ce za su yi wa dukkanin al'ummatai da suka gabata a baya shaida cewa sun isar, kamar yadda muka karanta a can bayan za a ci duk al'ummatai na annabawa in Allah ya tambaye su kun isar da abin da na baku wa mutanen ku, sai su ce eh. To su waye shaidun ku? Sai su ce al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'umma annabi suka ba da shaida, su kuma a ce waye zai karfafi shaidan ku, sai su ce manzon Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karfafi shaidan nan sai aka wannan ya isha al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam matsayi. To shine Allah ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran, sannan mun aika mai albishir ga mu'minai wanda suka yi wa Allah biyayya da cewa suna da sakamako mai kyau, suna da rayuwa mai daɗi a duniya da nutsuwa da kwanciyar hankali, sannan kuma suna da rayuwa mai kyau Bayan wannan rayuwa. Wa nadhiran, mai gargaɗi ga kafirai ko munafikai akan idan ba su tuba suka daina ba suka koma ga Allah a haka, to suna da mummunan makoma. To Allah sai faɗi wannan gaba. To a cikin gabar inji alqadi ya ke cewa fa'adda mahasinahu, sai Allah subhanahu ta'ala ya lissafa kyawawan ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa khasa'isahu, da kuma abin da yake bance shi shi kadai, min shahadati, na shaida da zai yi ala ummatihi, ga al'ummarsa, li nafsihi, a kansa, bi tablighihi ar-risala lahu, ta hanyar cewa ya isa musu da sako zuwa gare su, ma'ana zai musu shaida. Wannan shi kadai yake banta da wannan. Wakila, wasu malamai suka ce ai shahidan lahum bit tauhid, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai musu shaida akan cewa tauhidin su mai kyau ne, sun karɓi irin tauhidin da ya zo da shi. Wa mubashiran li ummati, sannan mai albishiri ga al'ummarsa, bi thawabi, da lada. Wakila suka ce ai bil maghfirati, da ghafara. Wa mundiran, sannan mai yin algargadi aduwahu, ga abokan gabansa, bil azabi, da azab. Wakila su malamai suka ce ai muhazziran, yana mai gargaɗi da jan kunne, min dalalat, daga bata, li yu'mina billahi thumma bihi man sabaqat lahu min Allah al-husna. Me yasa ya ce zai gargaɗi? Domin man sabaqat shine fa'il din, man sabaqat lahu min Allah al-husna, wanda Allah ya rubuta masa samun aljanna, ya yi imani da shi, ya yi imani da Allah, thumma bihi, sannan ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin gargaɗi yana zama dalilin wasu su musulunta, gargaɗi yana zama dalilin wani ya tuba ya gyara. Sannan wa yu'azziruhu, sannan su girmama manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam, su mu'minan ko su girmama shi, ayyujillunahu, su girmama shi. Wa qila yansuru, suka ce a su taimake shi. Wa qila ayyu baliguna, su kai matuƙa fi ta'zimihi, wajen girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yuwaqqiruhu, su girmama shi, da ayyu azizuhu, su girmama shi. Wa qara ba'dhum wa yu'azzuhu da za, ai ma'ana su buwayantar da shi, bi za'aini, da za guda, min al-izzi, daga buwaya. Wal aksar wal azhar, abin da yafi yawa daga maganganun malamai, wal azhar, abin da ya fitowa fili daga maganganun malamai da can da yanzu, anna hadha, wannan siffofin da aka faɗa a nan, fi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sun zo ne a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa muminai su girmama shi, su wato ainihin su taimake shi, sannan su kai matuƙa wajen girmama shi. Umarni da a gare su shine inna arsalnaka shahidan wa bashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, domin ku yi imani da Allah da manzansa, sannan ku girmama shi, ku kai matuƙa wajen ganin girmansa da matsayinsa. Sannan sai Allah, wannan duka haƙƙin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, sannan sai Allah ya ce wa yusabbihuhu, sannan su yi tasbihi, su tsarkake shi. Fa hadha rajiun ila Allah ta'ala, wannan maganar tasbihin ita kam tana komawa Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ma'ana ayi tasbihi safa da yamma, a tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala daga abin da ake jingina masa na abubuwa waɗanda suke wato ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka gaban su. Saboda haka wannan wato ainihin gaba ta uku kenan da take magana akan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin waɗannan ayoyi da shi al-Imam al-Qadi Iyad ya kawo a cikin wato ainihin suratul Fath, wadda aka saukar take bayani akan Fathu Makka da kuma sulhul Hudaybiyah. A shi yasa sahabban nan da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mubaya'a a wannan lokacin su 1400 nan ƙarƙashin wannan bishiya ko, Allah ya ce ya yarda da su, saboda sun yi masa mubaya a wani hali da ba su shirya yaƙi ba, sun je umara ne, sai aka ba su labarin cewa ɗan aikensu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Makka an zubar da jininsa. Manzon Allah ya ce su zo su mishi mubaya'a, suka miƙa hannayensu suka yi mishi mubaya'a. Sun masa mubaya'a, sun fito da niyan umara kuma suka masa mubaya'a akan yaƙi. Wannan yana gwada ƙarfin imani. Suka ce shiga da su duk inda yake so ya shiga. To sai Allah ya saukar da aya a cikin suratul Fath din, ya ce laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah haƙiƙa laqad, Allah ya ce ya amfani da lamun, lamun ta rantsuwa ce, sannan ya sake amfani da qad, haƙiƙa wallahi Allah subhanahu wataala ya yarda da mummunan sahabban nan yayin da suke masa mubaya a ƙarƙashin bishiyan nan, ita ce bishiyan nan da aka yi bai'atul Ridwan. La hawla wala quwwata illa billah. Shi yasa idan ana lissafa yan aljanna, to sahabban da suka yi bai'atul Ridwan su 1000 dukkanin su yan aljanna, kamar yadda sauran da suka ji yaƙin Badar dukkanin su yan aljanna, kama an ce musu yi duk abin da suke so an yafe musu, domin tun a duniya Allah ya ce ya yarda da su. Yasa wanda suka, idan ana faɗan tarihin sahabbai sai kaji an ce ai ya je yaƙin, ya halarci bai'atul Ridwan, ya halarci mubaya'ar da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi Allah ya ambata ya ce ya yarda da sahabban da suka wannan mubaya'a. Waɗannan fa su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda baya nema musu yarda bayan Allah ya yarda da su, to gaskiya ya taɓi.
Kamar yana so ya warware abin da Allah ya faɗa ne Alƙur'ani cewa ya yarda da su. Ya yarda da su a nan waɗannan 1400, Allah ya yarda da su a wannan aya. Waɗanda suka je yaƙin Badar, manzon Allah ya ce Allah ya ce ya gafarta musu, ya ce su yi ma abin da suke so wanda suka je yaƙin Badar. Domin a cikin su akwai wanda ya wani abin da a ka'ida ya kamata a zubar da jininsa. Sayyidina Umar Hatib bin Abi Balta'a, manzon Allah Sayyidina Umar ya ce ka bari in sare wuyansa, wannan munafiki ne. Sai manzon Allah ya ce a'a, ai ya je yaƙin Badar. Baka san cewa Allah subhanahu wataala ya kalli waɗanda suka je yaƙin Badar ne su yi abin da suke so ba Allah ya gafarta musu ba? Sai Sayyidina Umar ya haƙura kawai zuwa yaƙin Badar. To kakan su kenan. Sannan akwai guda 10 da manzon Allah ya ce suna aljanna, aka musu albishi da aljanna. To kowanne, to sai Allah kuma ya dunkule su gabaki ɗayan su a cikin suratul Tauba yake cewa sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina tabauhum bi ihsan, dukkanin sahabbai kenan da na Makka da na Madina. Allah ya ce me? Radiyallahu anhum wa radu. Allah ya yarda su gabaki ɗayan su, su ma sun yarda da shi. Wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada. Allah ya ce zalika al-fawzul azim. To me mutum yake nema har zai zo ya nemi laifin wancan sahabi, ya nemi wancan, ya nemi wancan? Idan ma sun yi laifin, inji wani malami ya ce to wanda aka yi wa laifi shine Allah ya ce ya yafe musu, to kuma me naka ciki in ba kana neman halaka ba? Ballantana ma babu wannan, Allah ya riga da ya yafe musu. Saboda haka duk wani abu, abin da ya sa na tsaya a gaban nan, duk wani abu da zai sa a faɗi laifin sahabbai, to mutum kare zauna a wannan guri, ba alheri ake faɗa ba. Ana so a warware abin da wato ainihin Allah subhanahu wataala ya tabbatar a cikin Alƙur'ani mai girma. Domin waɗannan mutane in ba dan su ba za mu samu addinin nan ba, ba za mu same shi. Lokacin su babu mota, babu jirgin sama, babu jirgin ƙasa, babu waya, babu wani abu, duk wani abu komai da ƙarfi ake yin sa. Tafiya sai dai a yi da kafa, ko kuma wanda yake da wadata yayi da jaki, ko kuma yayi da doki ko da rago, wanda ba shi da shi sai dai a kafa. Sahabin Annabi Jabir bin Abdullah al-Ansari yake cewa yayi tafiyan wato ainihin tafiyan, yake cewa tafiyan wata guda saboda hadisi da tafiya na wata guda yayi, ya je wani gari ya karɓo hadisi guda ɗaya wanda bai san shi, hadisi ɗaya kai tak, wanda yanzu in kana zaune a cikin wayanka sai ke downloading Bukhari ke ta buɗewa kana karantawa. Amma hadisi ɗaya kawai ya tafi nema sai da ya tafiyan wata guda. Yanzu wannan an haɗa shi da wani wanda ya zo daga baya, ka haɗa shi da sai Imam Malik ma, ai ba za a haɗa su ba. Tabi'ai ma ba za a haɗa su da sahabbai, ballantana tabi'i tabi'i, ballantana kuma wanda suka zo daga baya. Saboda haka waɗannan sahabbai Allah subhanahu wataala sai musu sakayya da yanda suka bi sacrifice, suka ba da rayuwarsu akan cewa sun yi masa mubaya'a, Allah sai ya musu gafara, kamar yadda za mu ji a gaba ta ƙarshe. Qala Ibn Ata, mun da cikin karatu, Ibn Ata yake cewa jumi'a lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, an tara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi sura, cikin wannan sura, ni'amun mukhtalifa, ni'am jam'i da ni'ima, ni'imomi masu yawa daban-daban, min al-fath al-mubin, na daga budi wanda yake bayyananne, shine fathu Makka ko kuma sulhul Hudaybiyah. Wa hiya min alamil ijaba wal maghfira, wannan yana daga cikin alamomi na karɓan addu'a, wal maghfira, da gafara. Wa hiya min alamil mahabba, wannan ni'imomin da Allah ya musu suna daga alamomi na soyayya, wa tamamin ni'ima, da kuma cikan ni'ima da Allah ya bashi subhanahu wa ta'ala. Wa hiya min alamil iktisas, suna daga cikin alam na ikhtisas, keɓancewa, wal hidaya, da shari'a, ma'ana shi kadai ne samu wannan. Sai ce kai wa hiya min alamil wilaya, inji Ibn Ata, wannan na daga cikin alamomi na walittaka, kaiwa matsayi mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce fal maghfira, abin da ake nufi da maghfira da aka yi masa, ay tabri'atun min al-uyub, shine a kuɓutar da shi daga dukkan wani aibi. Manzo Allah sallallahu alaihi ba shi da wani aibi, shine gafaran da ake yi, kuɓutar da shi daga dukkan wani aibi ko wani laifi. Wa tamamun ni'ima, cikan ni'ima kuma shine iblagu darajar kamila, shine a isar da shi daraja cikakkiya, wal hidaya, da shari'a. Wa hiya da'wa ila al mushahada, ita ce wata ainihin kira zuwa ga mushahada. Ma'ana da aka cika masa ni'ima din kuma aka kira shi zuwa ga mushahada, ya je ya ga abin da babu wanda ya taba ganin daga cikin halitta sai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana yayi Isra'i, yayi Mi'raji, ya je har ya wuce sama ta bakwai, har ya wuce inda su mala'ika Jibril ma ba sa zuwa, har ya je ga magariyar tikewa, ko wanda abin da yasa ake ce mata magariyar tikewa ita ce bishiyar da daga nan ne duk abin da ke bayan ta babu wanda ya sani sai Allah. Manzon Allah ya ga wannan bishiyar sallallahu alaihi wasallam. A nan ma aka ce ya ga mala'ika Jibrilu, ya gan shi da siffarsa irin da fukensa da rishi da sauransu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan yana daga cikin cikin ni'imomi da Allah ya masa sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Jafar bin Muhammad min tamami ni'matihi alaihi, yana daga cikin cikar ni'imarsa a gare shi sallallahu alaihi wasallam an ja'alahu habibahu, Allah ya sanya shi masoyinsa, ya sanya shi masoyinsa. Wa aqsama bi hayati, sannan ya rantse da rayuwarsa, la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun, cikin suratul Hijr mun karanta a baya. Ai yayi babi da yayi magana akan Allah ya rantse da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani mutum kuma da Allah ya rantse da rayuwarsa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin cikan ni'ima, inji Ibn Jafar bin Muhammad. Sannan wa nasaka bihi shara'a ghairi, ya shafi shari'o'in da ba nashi ba da shari'arsa. Duk wata shari'a da aka saukar, shari'ar Annabi Musa ce, shari'ar Annabi Isa ce, Annabi Dawud da annabawan da suka gabata, to an shafe ta da shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu duk wani mutum da yake raye yake da wata shari'a da ya zo ya riski zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to an shafa shari'arsa da shari'ar Annabi, dole sai dai ya zabi shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa addini ya zama guda ɗaya, ma'ana inna dina inda Allah al-islam. Saboda haka shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta shafe dukkanin wata shari'a. Wannan ma yana daga cikin cikan ni'ima na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya masa ni'ima, shari'arsa ba za ta bace ba tashin alkiyama. Sauran annabawan in shekaru suka tafi sai a caccanja abu, shikenan sai a kasa gane wanne ne daidai wanne ne ba daidai ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya kiyaye masa alqur'anin sa, sannan ya kiyaye masa sunnar sa sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu sunnar tana nan shekara 1400 da wani abu, har yanzu sunnar sa tana nan, alqur'ani yana nan, an kasa canjawa. Wannan yana daga cikin cikin ni'ima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi yafi kowanne annabawa lada, domin yafi kowanne annabawa mabiya masu karanta alqur'ani. Idan malamin da ya koya maka Qur'ani ka haddace yana da lada a gare ka har abada, to ina kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wanda shi ya koya wa dukkan duniya alqur'ani mai girma. Kaga ashe lada ce wanda take tana da can daga gare shi har tashin alkiyama. Duk wanda ya karanta Qur'ani manzon Allah sallallahu alaihi yana da lada, domin shi ne ya kawo alqur'ani mai girma sallallahu. Wannan yana daga cikin cikin ni'ima. Wa araja bihi ila al-mahalli al-ala, sannan ya hau da shi zuwa ga mahalli wanda yake mafi ɗaukaka, shine mi'rajin da shi. Wa hafizahu, ya kiyaye shi fil mi'raji, wajen mi'raji din, hatta har ya zama ma zagal basaru wa ma tagha, wato ainihin idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kauce ba, sannan ba ma tagha bai wuce iyaka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli iya abin da ake so ya kalla ne, bai tsaya yana kalle kalle ba da aka kai shi wajen mi'raji, sannan bai wuce iyaka ba sallallahu alaihi wasallam. A can ma Allah sai da ya kiyaye shi sallallahu alaihi wasallam. Ba manzon Allah babu wanda ya samu wannan. A wuce da mutum, annabawan da suka gabace shi sun riga da sun rasu kafin ya zo, amma aka kai shi wurin da ya gansu suna raye. Manzon Allah ne kawai yake da wannan. Ba ma haka ba, tun a duniya aka sauko da su, ya jagorance shi dukkan su ya musu sallah a Baitul Maqdis kafin ya wuce sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya je ya gansu ya musu sallama suka gaisa da shi sallallahu alaihi wasallam. Ya bi samman gabaki ɗayan su ya gansu, har ya je ya tike inda ake tikewa din, ya karɓo sallah ya dawo sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'asahu, yana daga cikin cikan ni'imarsa Allah ya aike shi, ya aiko shi ilal ahmar, zuwa ga fararen mutane da jajaye, wal aswad da baƙaƙi, ma'ana wanda sauran annaba ba samu wannan ba, sai dai kowa aiko shi zuwa ga al'ummarsa ko kabilarsa ko yan uwansa. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, sai a ce dan uwansa. Wa ila Adin akhahum Huda, wa ila Samuda akhahum Salih. Amma manzon Allah sai aka turo shi, ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, dukkan kowa da kowa, hadda aljanu jama'a. Wa ahalla lahu, Allah ya halitta masa, wali ummati, da kuma al'ummarsa, al-ghanaim, dukkanin ghanimomi Allah ya halitta mishi sallallahu alaihi wasallam. Domin da al'ummar da suka gabata ko sun yaƙi sun samo ganima, bai halatta a gare su su yi amfani da ita ba, bal ma sai dai su kai ta kan dutse, idan wuta ta zo ta cinye to alama ce Allah ya karɓi yaƙin nasu. Amma shi manzon Allah sai aka halitta masa ganima, ko fa kulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, a cikin suratul wato ainihin Anfal. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lidhil qurba, har zuwa ƙarshen aya. Wa ja'alahu, sai Allah ya sanya shi sallallahu alaihi wasallam shafi'an, mai ceto, mushaffa'an, kuma wanda za a bashi ceto, mai ceto ne, sannan kuma za a bashi ceto tun a duniya an gaya masa sallallahu alaihi wasallam. Wa sayyida waladi Adam, sannan yana daga cikin cikin ni'imar sa Allah ya sanya shi ne shugaban dan adam gaba ɗaya. Duk wani dan adam manzon Allah ne shugabansa, har annabi Adam manzon Allah ne shugabansa sallallahu alaihi wasallam. Wa qarana dhikrahu, Allah ya gwama ambatansa bi zikri, da ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai a ce me? Ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wa ridahu, idan aka ce la ilaha illallah sai kuma a ce me? Muhammadur rasulullah. Wa ridahu, Allah ya sanya yardarsa, bi ridahu, da yardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzon Allah ya yarda da shi to Allah ya yarda da shi. Duk abin da in dai manzon Allah ya ce ya yarda da shi to Allah ma ya yarda da shi. Wa ja'alahu, sannan Allah ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ahada rukunai tauhid, ɗaya daga cikin rukunai guda biyu na tauhid.
Domin tauhidi baya cika sai an ce ashhadu an la ilaha illallah, sannan a ce me? Wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai da shi ne wanda ba musulmi ba zai shiga musulunci. Bai yanzu baka shiga musulunci ba in kace ashhadu an la ilaha illallah ka shiga, sai ka hada da wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Rukunin wannan kalmar ta tauhidi rukunin guda biyu ne: ashhadu an la ilaha illallah rukuni na ɗaya, wa ashhadu anna muhammadar rasulullah rukuni na biyu. Shine Alqazi Iyad yake cewa sai manzon Allah saboda ni'ima da falala da Allah ya mishi sai ya sanya shi ɗaya daga cikin rukunan tauhidi guda biyu wanda suke shigar da mutum cikin musulunci, wanda suke ba mutum amana daga dawama a cikin wuta ko da ya mutu yana mai sabo, ma damar da yana da tauhidi. Wannan ya isa matsayi da daraja a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna da lokaci ko? Sannan sai Allah subhanahu wataala ya ce a ayoyi na ƙarshe da Alqadi Iyad ya kawo, innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Hakika waɗanda suka yi maka mubaya'a lokacin nan ƙarƙashin bishiyar nan, mubaya'an da muka faɗa a bayan nan, innama yubayi'una Allah, kadai Allah suke wa mubaya'a. Ma'ana Allah suke wa mubaya'a. Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana saman hannunsu, Allah yana kallon su, yana tare da su, yana tare da su da iliminsa da rahamarsa da falalarsa, kuma yana kallon su, kuma ya yarda da abin da suke. Ya'ani ma da abin da yake nufi ai bai'atar Ridwan, shine wannan bai'atar Ridwan da aka faɗa. Ai inna ma yubayi'una Allah bi bai'atihim iyyaka, bai'a da suke maka, mubaya'an da suke maka, to suna yi wa Allah mubaya'a. Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana kan hannayensu subhanahu wataala. Yuridu yana nufi indal bai'a, lokacin da suke maka mubaya'a. Da qila wasu malamai suka ce quwwatul la, ƙarfin Allah. Wa qila sawabu, suka ce ladansa. Wa qila suka ce minnatuhu, wato ainihin ni'imarsa. Wa qila suka ce aqduhu, wato ainihin alƙawarin sa ko kuma kullin sa. Amma dai abin da yafi tabbata, abin da yafi inganci a fassara shine hannun Allah yana kan hannunsu. Illa iyaka Allah shi san hannun wani iri ne, ya yake, irin namu ne, wannan sai dai musallama. Amma dole a fassara nasin da zahirinsa. Wa hadhi isti'aratun, malati isti'ara ne ilimin balaga wannan, wa tajnisin da kuma jinas fil kalami a cikin zance, wa ta'kidin da kuma ƙarfafa magana li aqdi bai'atin, ta hanyar kulluwar bai'ar su iyyahu gare shi, wa idza min sha'anil mubaya'i, da kuma girman wanda aka yi masa mubaya'in shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa qad yakunu hadha, wannan zai iya kasancewa min wa qad yakunu min hadha, irin wannan zancen yayi kama da irin zance faɗin Allah subhanahu wa ta'ala falam taqtulu, lokacin da aka je yaƙin Badar, ya Rasulullah ba ka kashe su ba, su kafirai abokan gaba, walakin Allah qatalahum, sai dai Allah ne ya kashe su, ma'ana lokacin da aka yaƙin Badar. Wa ma ramaita, ba kai jifa ba, ka watsa ƙasa, id ramaita, lokacin da kai jifa, walakin Allah harama, Allah ne ya jifa. Domin wannan yayi kama da faɗin sa, wannan ayar ta yi kama da waccan din da muka karanta cewa da suka yi maka mubaya'a to Allah suka yi wa mubaya'a. To daidai yake da irin faɗin sa cewa lokacin da aka zubar da jinin kafirai aka kashe su a yaƙin Badar, to a fili a zahiri kamar ku ne ko kashe su, amma Allah ne ya yi. Sannan jifan da kuka yi musu da ƙasa, idan su ya cika da ƙasa, ku ne kuka yi da hannu, kai da hannunka ya Rasulullah, amma Allah ne ya isar da wannan. Sai ce wa in kana al-awwal fi bab al-majaz, in na farkon ya kasance a babi ne na majazi a ilimin balaga, wa hadha fi bab al-haqiqa, wannan kuma babi ne na haqiqa. Majazi shine abun da yake ba na haqiqa. Li'anna al-qatila, domin wanda ya kashe waɗannan abokan gaba a yaƙin wato ainihin Badar, warramiya, da wanda ya jifa din, bil haqiqa haqiqa huwa Allah, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Domin wato ainihin bayan da za a yi a ɗauki ƙasa damƙin hannu ɗaya a jefa, kuma mutane wajen dubu dukkanin su ƙasan ta shiga idonsu, wannan sai inda sai da wato ainihin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa khaliqu fili, domin shine halicci wato ainihin aikinsa, wa rami da jifan nasa, wa qudrati da kuma ikonsa alaihi a gare shi, wa mashi'ati da mashi'arsa. Li'annahu, domin da al'amari yake, laysa fi qudratil bashar, dan adam ba shi da iko tawsilu tilkar ramiya, ya isar da wannan jifan da aka yi na ƙasa, haisu wasar inda ta isa, hatta lam yabqa min, har sai da ya zama dukkanin kafiran ba wanda ya saura daga cikin su, man lam tamla aine, wanda idansa bai cika da ƙasan ba. Wa kadhalika haka nan qatlul mala'ika lahum haqiqa, mala'iku da suka so suka kashe su, wannan ma Allah ne yake ba, haqiqa ce daga Allah. Wa qad qila fi hadhihi al-aya al-ukhra, an faɗa a cikin wannan aya ta daban, innaha alal majazi al-arabi, tana nufin majazi ne na larabci, wa muqabalati al-lafzi, da kuma muqabala na lafazi, wa munasabati, kuma munasabarsa. Ai ma qatartumuhum, ai ba ku kashe su ba, wa ma ramaitahum, kuma baka jefe su ba ya Rasulullah, anta kai din, idan ramaita, lokacin da ka jefe su, wujuhahum bil hasba, lokacin da ka jefe fuskar su da tsakon kwari, wa turabi, da kasa. Walakin Allah, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala, rama qulubahum, shine jefi zakatan su, bil jaza'i, da raki da tsoro. Ai anna manfa'atar rami, cewa amfanin jifan, kanat min fi'l, ta kasance daga aikin Allah ne. Huwa al-qatil, shine ya kashe su din, warrami, shine ya jefe su, fil ma'ana, da ma'ana, Wa anta bil ismi, kai kuma ta suna ne kawai. Saboda haka wannan ayar ma'ana ta innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah suke wa mubaya'a, ma'ana ta yi kama da waccan aya da cikin suratul Anfal da suke magana akan yaƙin Badar, cewa lokacin da aka ci kun kashe su ba ko kashe su ba, Allah ne kashe su, sannan jifan su da kuke ba kuke ba, Allah ne yi. Ma'ana nan ma da aka ce sun yi maka mubaya'a din, to lokacin da suka maka mubaya'a din sun yi wa Allah mubaya'a ne ta hanyar yi maka mubaya'a, hannun Allah yana kan hannunsu domin nuna yarda da mubaya'ar da suke maka din, sallallahu alaika wa sallam. Muna da sauran lokaci? Lokacin kiran sallah ai ko? Na'am. To wannan shine a taƙaice abin da waɗannan ayoyi guda 10 ko ma'ana makamancin haka suka kunsa na bayani akan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da darajarsa da kuma karamomi da Allah subhanahu wataala ya masa, da kuma budin da Allah ya masa na fatihu Makka, da kuma bayani ma na sahabbansa da suka yi masa wata ainihin mubaya da irin yarda da Allah subhanahu wataala ya masa. Saboda haka duka wannan muqaddima ne kafin mu zo mu ji wato ainihin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo mana da shi. Domin idan ka san girman wanda ya zo da abu da matsayinsa a wajen Allah, to za ka riƙe abin da ya kawo maka daga wajen Allah ɗin hannu biyu. Shi yasa Alqadi Iyad ya fara buɗe littafin da bayani akan matsayinsa. Mun yi ta fasali daban-daban, fasali har na tara. Sati mai zuwa Allah ya ramu za mu yi fasali na 10. Daga nan sai mu shiga kuma wato ainihin littafi na biyu wanda zai zo yi magana shi kuma a wato ainihin wani abun daban wanda ke gwada matsayin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai, ya Allah ka haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Wannan bai kuskure saboda ƙarancin ilimi ko bincike, Allah ka yafe mana, Allah kada ka kama mu da shi, Allah ka sa albarka a cikin rayuwar mu gaba ɗaya, Allah ka mai da mu gidajen mu lafiya, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Allah muna roƙonka ka tabbatar da mu a bisa sunnar annabinka sallallahu alaihi wasallam, karɓi rayuwar mu muna masu ainihin imani, muna masu ainihin tauhidi wanda yake karɓaɓɓe a wajenka. Allah muna roƙonka ka ba mu ilimi mai amfani. Allah da abin da yake mana wahala ko yake ba mu tsoro, Allah ka kama da sauƙin sa, Allah ka sauke mana shi, ka mayar da shi abin da yake mai sauƙi a wajen mu. Bayan Allah da suke fama da rashin lafiya ko kunci na bashi ko wani abu da ke damun su, ko wanda suke fama da tarbiyya na iyalai, ya Allah ka taimake mu gaba ɗaya, ka amsa mana bukatun mu. Allah bayan Allah da suke gabatar da wato ainihin taimako a wurare da ake gabatar da karatuttuka irin waɗannan wurare da dukiyarsu ko da iliminsu ko da ƙarfinsu, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka sa albarka a cikin dukkanin al'amuransu, ka sa albarka kuma a cikin zuriyoyinsu. Allah subhanahu wataala ka mana muwafaqa ka cikin iyayenmu da kakanninmu da malamanmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.